Hajiya, a ƙarshe ban san ko me zaki cewa mutane, misali ɓangaren mazan da matan, a'a, ni ba zan auri mace ba sai mai aiki, ko kuma a ni ke mace a matsayin ki cewa a ke fa dole sai an bar ki kin yi aiki, ba a lura da waɗannan 'ya'yan da za su taso.
To, ka san barin fara da mu mata.
Na'am.
Wallahi wannan feminism ideology din ya yi mana illa ƙwarai da gaske. Ai su Yahudawa, the Western ideologies, abin da suke duba shine sai su duba matsala da yake fama a faruwa al'ummar ku, sai su kawo solution.
Na'am.
Yanzu a cikin 10 sai su kawo solution biyu, amma takwas ɗin illa ne. Amma sai a yi wrapping ɗin shi a bayan biyu ɗin, yadda ku sai ku ɗauka ku gaba ɗaya goman solution ne, amma biyu ne kacal a ciki mai kyau, takwas ɗin duka illa ne a gare ku. Abinda feminism ya mana kenan, musamman ga mata ma generally, har su kansu Turai. Ina kira ga mata, yes, na sani muna so mu yi aiki, muna so mu tara dukiya saboda talauci. Allah ya raba mu da babu, Allah ya raba mu da talauci da sauransu.
Amin.
Amma kamar yadda na faɗa, ki yi ƙoƙari ki striking balance tsakanin aikinki da 'ya'yanki. Ki duba aikin nan dole sai kin yi ne. Ai ba wai na ce mace kar ta fita aiki da sauransu ba, amma muna duba timing din. Baby of less than 3 years yana buƙatar kusancin mahaifiyarsa. So ki auna ki gani, kina da baby mai shekara 3, ke a ganin ki wannan mai aiki da take zama da babyn ki, idan za a tambi babyn nan a sa mishi hankali na babba, a tambaye shi, "Kana son zama da wace?" Kina ga zai so? Ke idan ke ce wannan baby, zaki so zama da ita? Ki do you prefer ki fita neman kuɗin ki dan ki bada wannan lokaci? Ai ba a ce duka bane, iya wannan time din ne da zaki iya sacrificing don ya zamanto most of the time kina tare da babyn ki. Saboda haka maganan ki ce ke dole dole sai kin yi aiki bai taso ba. Akwai ayyukan da ba sai kin fita ba, akwai ayyukan da ke ce you're the CEO of yourself. Ke ce zaki designing abinki, ki producing abinki, in ma service zaki bada. So zaki creating time inda you're with your children, zaki creating time inda kuma zaki fita. Balancing kawai zaki fa. Akwai matan da wallahi Akwai matan da na sani su suna bacci, zaka ga an tashi an yi hidiman yara, an tafi makaranta, ta kwanta ta yi bacci, azahar ta tashi ta yi hidiman yara, la'asar sun tafi.
Daidaitawa kawai za a yi.
Kaga ta yi timing kanta. Amma ke wani lokacin ma kin riga 'ya'yan fita, in sun dawo ma, in kika dawo kin gaji, baki da wannan lokaci. Saboda haka dole ne sai kin yi striking wannan balance.